أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Imam Husaini ko kuma juyin juyi halin Imam Husaini, amma a mahangar makarantar Salafiya. Kamar kullum, bakonmu ko kuma malaminmu wanda yake bamu lokacinsa wajen bayyana mana hakikanin al'amura shine Malam Yusuf Umar Judi. Wannan karan ma gashi cikin hidimarmu ni da ku masu kallon. Gafata malam, muna maka barka da zuwa.
To barka ka dai, Malam Abdullahi.
Masha Allah. To kafin mu dora, kamar yadda aka saba, akwai hutu da ko kuma ce wani sako da za a karɓa, sai a biyo mu insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, in ana biye da mu a zama-zaman da suka gabata, ko makon da ya gabata, malam ya mana bayani ne ko kuma yana bayyana mana hakikanin abin da kalmar nan ta Husaini minni wa ana minhu, kamar yadda ta zo a ruwaya bisa ittifaƙin dukkanin mazhabobi ko kuma makarantu na wannan addini din. Ya bayyana mana ya take a harshen Larabci, kuma shi hadisin ya yake, ko kuma ya manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fassara wannan ɓangare ko wannan jumla ta Husaini minni wa ana minhu. Sannan ya mana bayani a mahangar makarantar Salafiya ya yake, makarantar Ahlus Sunna ya yake, kuma a ɓangaren abin da ya shafi mazhaban Ahlul Baiti ya wannan fassara din take, ko kuma ya aka yi ta'amuli da abin da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake son faɗa akan Imam Husaini. Sannan kuma ita dai wannan kalma din ta zo akan wasu ko kuma akan Imamu Ali daga cikin a'imma wanda ba Imamu Husaini alaihi salam ba. To a yau abin da malamin zai mana bayani shine ita wannan kalma din da ta zo bisa ga wasu ba a'imma ba kuma Imamu Husaini ba, yaya za a yi ta'amuli da ita, ko kuma mai manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nufi da ita a wannan ɓangaren ma. Gafata malam, ga mu gare ka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Kafin in amsa tambayar Malam Abdullahi, babu laifi in yi khulasa ko takaitaccen bayani ko bitar abin da ya gabata, domin wannan tambayar da kuka bijiro da ita ya zama ta ƙara bayyana ga 'yan uwa masu kallonmu.
Haka.
Idan 'yan uwa masu kallonmu za su tuna, asasi da asali na mu ɗauko ruwayar ko kuma hadisin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Husainun minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husaina, Husainu sibtun min al-asbad, shine muna so mu tabbatar da cewa tafarki ko hanyar Imam Husaini alaihi salam da tafarki da hanyar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗaya ce. Wato da za mu kaddara mu ɗauke manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga zamanin shi mu dawo da shi zamanin Imam Hussein alaihi salam, to da aikin da Imam Hussein alaihi salam ya yi a zamaninsa shine aikin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yi. Me yasa? Saboda suna tafiya ne akan asasin tafarki ɗaya.
Ɗauki misali annabawa alaihi salam. Da za mu ɗauki Annabi Nuhu alaihi salam daga zamanin shi mu dawo da shi zamanin Annabi Isa alaihi salam, da wannan ayyukan da Annabi Isa alaihi salam ya yi su ne ayyukan da Annabi Nuhu alaihi salam zai yi.
Kila shi ma tun yana jariri zai
Yawa, kamar yadda da za mu ɗauki Annabi Ibrahim alaihi salam mu mai da shi zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, da aikin da Annabi Nuhu alaihi salam ya yi shine aikin da Annabi Ibrahim alaihi salam zai yi. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Wato wannan ayar tana nuna tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam da na Annabi Nuhu iri ɗaya ne. So abinda muke so mu ce, tafarkin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da na Imam Husaini alaihi salam iri ɗaya ne. Wannan yasa muka ɗauko riwayar ko hadisin Husainin minni wa ana min Husain. Muka ce wannan hadisin minni wa ana min Husain yana tabbatar da wannan ma'anar da muka yi da'awa na cewa tafarkin Alkhatam alaihi wa alihi wa sallam da Imam Husaini alaihi salam iri ɗaya ne. Akan asasin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taɓa amfani da wannan kalma ɗin ta minni wa ana minhu, ya zama ya ɗauki wannan ma'anar ta kasantuwa a tafarki iri ɗaya, ko kuma la aƙalla aikin wanda ya ce ma minni wa ana minhu, manzon Allah yana nuna shi ma zai iya menene yin wannan aikin, ko kuma aikin su iri ɗaya ne.
Haka ne.
Wannan ruwayar da muka kafa hujja da ita ruwaya ce guda biyu. Ta farko, mutane huɗu da suka yi ɗaukan makansu cewa za su kai ƙarar Imam Ali alaihi salam akan wani aiki da ya aikata.
Haka.
Da suka kai ƙara gurin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya zama ran manzon Allah ya ɓaci, yake ce musu, me kuke nufi da Ali?
Haka.
Haƙiƙa Ali da minni wa ana Wanda wannan minni wa ana minhu yana nuna aikin Ali daidai ne a mahangar manzon Allah, yana nuna aikin da Ali alaihi salam ya yi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma zai iya aikata shi.
wa ana minhu.
Wannan yana tabbatar da abin da muka yi da'awa cewa tafarki iri ɗaya ne.
Haka ne.
Muka kawo hadisi na biyu wanda Khalid ibn Walid ya turo da wasiƙa, shi ma yana ƙarar Imam Ali alaihi salam akan wani aiki da ya aikata. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce ma wanda ya kawo wasiƙar, kar ka kuskura ka faɗi wata mummunan magana akan Ali. Me yasa ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Ya ce fa innahu minni wa ana minhu, saboda tafarki na da na Ali alaihi salam
guda ɗaya ne.
Wannan ma'ana ta farko da muka ce riwayar za ta iya ɗauka, wadda muka ce kuma ƙada'an da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Husainun minni wa ana min Husain, yana nufin wannan ma'anar.
Haka.
Me yasa? Saboda da a ce ba wannan ma'anar yake nufi ba, akwai buƙatar ya yi bayani, ya ce wannan ma'anar da na faɗi akan Imam Husaini alaihi salam ta bambanta da wadda na faɗi akan Imam Ali alaihi salam. Ƙa'ida, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bambanta su ba, yana nuna da cewa ma'anar su ɗaya ce. Amma ƙa'ida tana hukunta idan ma'ana ba iri ɗaya ba ce, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin shi na mai bayanin hukunce-hukunce ya bayyana ma al'umma ma'anar ba iri ɗaya ba ce.
Haka ne, ta bambanta da wacce suka saba ji.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bambanta ba. Wannan yake nuna cewa ma'anar Husainin minni wa ana min Husain ma'anar shi ɗaya da magana da ya ma Imam Ali alaihi salam cewa fa innahu minni wa ana minhu.
Kuma dai abin da sahabbai suka saba ji daga manzon
Kaga sahabban su ma ba su tambayi manzon Allah menene ma'anar kalmar ba, wanda yake nuna cewa menene wannan kalmar da suka saba ita Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake nufi.
Saboda sun saba ji
Ma'ana ta biyu da muka yi ishara shine cewa akwai saƙo na kai tsaye wanda ba wanda ya isa ko wanda ya cancanta ko yake da matsayin isar da irin wannan saƙon illa mutumin da ya kai muƙamin minni wa ana minhu. Wanda muka ce Imam Husaini alaihi salam shi ma ya kai wannan muƙamin na minni wa ana minhu.
Wanda shi ma ɗan saƙo ne da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bashi wani saƙo da yake so ya isar.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Illa menene wannan saƙon?
Haka ne.
Nan gaba insha Allahu subhanahu wa ta'ala a hankali a hankali ko a hankula a hankula zai bayyana.
Za mu kai gare shi. Haka ne.
Wannan a dunkule abin da ya gabata.
Haka ne.
Tambaya za ta zo a nan, tambayar da kuka bijiro da ita, cewa akwai ruwayoyi da suka zo a cikin littattafan ahli sunna waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi amfani da kalmar minni wa ana minhu akan waɗannan sahabban, ko kuma ya yi amfani da kalmar minni wa ana minka akan wasu daga cikin sahabbai.
Na'am. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Idan ya zama kun ɗabbaka ma Imam Husaini alaihi salam wannan ma'anar, sakamakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Husainu minni wa ana minhu, yana nufin kenan duk lokacin da muka ga wani sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi amfani da kalmar minni wa ana minhu ko minni wa ana minka, yana nufin ya kai wannan matsayin kenan.
Haka. Eh. Alaihi wa alihi. Haka ne.
Saboda haka waɗannan hadisan da suka zo a littattafan ahlus sunna akan dangane da wasu sahabbai, ya za mu yi ta'amuli da su?
Eh. Ƙwarai da gaske.
Za mu yi irin wannan ta'amulin da su da kuka yi ma Imam Husaini alaihi salam ko ba za mu yi ba?
Tunda sun zo ɗin dai.
Saboda sun zo.
Haka ne.
Sannan shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bambanta ba.
Alaihi wa alihi wasallam. Haka ne.
Misali yana cewa ya Muawiya anta minni wa ana minka. Wannan yana nufin kenan tafarkin Muawiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan asasin bayanin ku iri ɗaya ne.
Alaihi wa alihi wasallam.
Sai mu ce bahasi ba menene ma'anar kalmar minni wa ana minhu ko minni wa ana minka ba, akan cewa za mu iya ɗabbaƙa ta akan waɗannan sahabban ko ba za mu iya ba.
Haka.
Bahasi shine kamar abin da suke cewa sabbitul arsha thumma qush. A tabbatar na farko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi.
Haka. Alaihi wa alihi wasallam.
Idan ya tabbata cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi, kuma ya zama cewa bai yi wani ƙarin bayani da yake nuna minni wa ana minhu ya bambanta da wancan ba, kada an za mu ɗabbaƙa musu wannan ma'anar da muka ɗabbaƙa ma Husainu minni wa ana min Husain.
Haka ne. Bambanta. Haka ne. Haka ne.
Illa bahasi ba akan manzon Allah ba akan menene ma'anar minni wa ana minhu ba ko minni wa ana minka ba ne.
Ma'anar. Eh. Eh.
La asasin tambaya da gaske ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi ko bai faɗi ba.
Alaihi wa alihi wasallam. A fara tabbatarwa tukunna.
Idan ya tabbata alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi, shikenan sai mu ce ma'anar su iri ɗaya.
Alaihi wa alihi wasallam. Haka ne.
Da suna da wata ma'ana da ba wannan ba, ya kamata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bambanta.
Haka ne. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yan uwa masu kallon mu su ara min hankulansu.
Haka ne.
Abubuwan da nake so in bayyana a yau wala Allah suna da buƙatar sosai a yi la'akari da duk kalmomin da nake amfani da su.
Haka ne.
Akwai bambanci tsakanin yanzu in zo in ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi abu kaza da kuma ya tabbata ƙada'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi.
Alaihi wa alihi wasallam. Haka ne.
Wannan abu na farko. Abu na biyu, zai iya yiwuwa kai ka samu yaƙini cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi, amma ni ban samu yaƙini ba, ni ban yarda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi ba.
Alaihi wa alihi wasallam. Alaihi wa alihi wasallam.
Sai ya zama kai da ka yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi, sai ya zama kai hujja ne a kanka.
Haka ne. Alihi wasallam. Akan ka hujja take. Ƙwarai da gaske.
Ni kuma da ban yarda ba, ba wani dalilin da zaka ce dole sai na yarda da abin da ka yarda da shi.
Ba hujja.
Akwai buƙatar ka kawo min dalilai ne har in samu yaƙini kamar yadda ka samu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi ko bai faɗi ba.
Gaskiya ne. Alaihi wasallam ya faɗi. Haka ne.
Idan wannan abubuwan da na yi ishara da nuni sun bayyana, sai in ce a iya bincike na, na bi gurare da dama, la aƙalla a iya bincike na gurare masu yawa, la aƙalla za su kai 600 da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya amfani da kalmar minni wa ana minhu ko minni wa ana minka.
Alaihi wa alihi wasallam.
Mafi yawan guraren nan 600 in ka bibiye su zaka ga mafi yawa suna magana akan maulal muwahhidina ne, al'amir Imam Ali alaihi salam. Amma akwai wasu sahabbai da la aƙalla a iya bincike na mutanen da manzon Allah Ko kuma ruwayoyin suka ce manzon Allah ya ayyana ya ce wane minni wa ana minhu, mutane ne da ba su da yawa.
Eh. Haka.
Kamar misalin da muka buga daga ciki sun ce ya Mu'awiya anta minni wa ana minka.
Sun ce manzon rahama ya ce.
Wannan Yawa, sun ce ruwaya ta ce.
ruwaya ta ce.
Wannan abin da ya shafi littattafan Ahlus sunna, cewa a littattafan Ahlus sunna kalmar minni wa ana minhu ko minni wa ana minka ta zo akan Imam Ali alaihi salam da Imam Husaini da wasu daga cikin sahabbai. Da na koma ma littattafan malaman Shi'a ko makarantar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a iya bincike na ban ga wata ruwaya ba da ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira wani banda su Imam Ali alaihi salam da Imam Husaini da makamantansu ya ce mishi wai minni wa ana minhu ko minni wa ana minka. Babu. Yan uwa masu kallon mu su lura da muƙaddimar da nake. Idan wannan ya bayyana, tun a farkon zaman mu mun faɗi hadisin da yake hujja akan kowa da kowa shine hadisin da ya cika sharuɗa guda uku. Ya zama hadisi ne ingantacce, ya zama cewa saƙon da yake ɗauke da shi a bayyane yake. Na uku, ya zama makarantun musulunci Shi'a, sunna, salafiya sun ruwaici wannan hadisin. Idan muka ɗauko waɗannan sharuɗan guda uku muka yi la'akari da abin da muka kawo a kan Imam Hussein alaihi salam, za mu ga cewa duka waɗannan sharuɗan Sun cika.
sun cika.
Mun kawo zantukan malaman Shi'a, sunna, salafiya akan ingancin hadisin, kuma mun kawo littattafan da suka faɗi.
suka kawo Wannan magana.
Amma waɗannan sahabban da aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a kansu ya ce minni wa ana minhu ko minni wa ana minka, ba su cika waɗannan sharuɗan guda uku da muka faɗi ba.
La aƙalla a makarantar iyalan gidan manzon rahama babu shi.
Na farko Babu su. Sannan a sunna wasu da aka ce manzon Allah ya ce musu minni wa ana minka, kada'an malaman sunna sun raunata hadisan.
Ba ingantattu ba ne.
Ba ingantattu ba ne.
Sharuɗa biyu sun gushe.
Kaga sharuɗa biyu sun wuce. Saboda haka a dunkule mu taƙaita mu yan uwa masu kallo, mu kaddara ko da ingantattu ne a gurin malaman sunna, a bahasin mu a nan ba hujja ba ne, saboda mun faɗi riwayar da take zama hujja ko hadisin da yake zama hujja akan kowa da kowa shine hadisin da kowa da kowa ya ruwaita.
Kowa ya yarda da shi.
Amma in ya zama wani ɓangare ya ruwaice shi, wannan shi yake hujja akan shi, shi ne ya ce manzon Allah ya faɗi.
Ba dukan ɓangarori ba.
Wannan zai iya yiwuwa mun ansa tambayar ka da kai bayyana. Illa a nan wala Allah wani zai iya iskaliya ya ce kila mun tsananta cewa a kaddara bai zo a sauran littattafai ba, amma waɗannan littattafan da ya zo na malaman sunna, zai iya yiwuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da gaske ya faɗi. Me yasa ba za ku bi isnadansu ba daidai da mahangar malaman sunna ɗin? Wanda isnadin shi ya inganta sai ku karɓa, wanda isnadin shi bai inganta ba sai ku aje.
Sai kuma Musa musu.
Ba matsala ba ne wannan. Kuma musamman ma a littattafan shi a wani lokaci kukan ɗauki ruwayoyin malaman sunna ku yi aiki da su. Me yasa a wannan zaka kawo wannan sharaɗin? Sai ce wannan tambaya ce da gaske da za ta iya zuwa a kwakwalwar duk wani mai karatu da bincike. Amma me yasa ba mu yi irin wannan ta'amuli da su ba? Saboda a nan akwai shegiyar siyasa, in sa ta'abir, marar uwa da uba da ta shigo a cikin matsala ɗin. Wato wani lokaci yana da sauƙi in ba wasu dalilai, ba siyasa, ruwaya in ta zo yana da sauƙi ka yi ta'amuli da ita, ka bi isnadin ta cikin sauƙi, ka warware matsalarta. Amma wani lokaci idan siyasa ta shigo, akwai buƙatar kayan aiki a gurin gwargware wannan ruwaya ɗin da tabbatar da ingancinta, ya zama kayi amfani da kayan aikin da sun fi na farko, saboda na farko babu siyasa. Wace irin siyasa ce? Shine cewa ya tabbata cewa a lokacin Banu Umayya masu gudanarwa sun sa an ƙirƙiri falala da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kwata-kwata bai yi bayaninta ba. Wato duk wata falala da Imam Ali alaihi salam yake da ita ko iyalan gidan Imam Ali alaihi salam suke da irinta, mahukunta sun sa an ƙirƙiran masauran sahabbai irinta. Wannan ne zai sa kana jin an ce Imam Ali alaihi salam yana da falala kaza, za ka ji Ibn Taymiyya ya ce ma sahabi wani na da irinta. Me yasa? Saboda mahukunta sun samar da yanayi da lokaci na an duk wata falala da Ali alaihi salam yake da ita an ƙirƙira ma sauran sahabbai irinta.
Sai an san Irinta.
Idan ya zama wannan ya tabbata, masu gudanarwa bayan da za a yi su ƙirƙiri ruwaya ya zama ba mutanen kirki suka jingina ma ita ba.
Gaskiya.
Bayan da za a yi su yi haka, musamman da ya zama suna da hadafi. Hadafinsu shine ya zama duk lokacin da Ali alaihi salam ya ce kaza, ko wani masoyin Ali alaihi salam ya ce Ali na da falala kaza, za a ce to ma wane yana da irin wannan falalar. Wannan mukamin da ka ba Ali, ka ba wane irin shi.
Haka.
Saboda haka wannan shine hadafinsu.
A mai da shi daidai da kowa.
Sai a maida Imam Ali alaihi salam, sai ya wayi gari waɗannan falalolin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi ba su zama falaloli da suka keɓanta ga Ali alaihi salam ba. Wannan ne ya samu muka ƙara cewa lalle akwai buƙatar ya cika wannan sharuɗan, saboda shi ne za mu iya bugun gaba mu ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi. Amma in ya zama wani ɓangare ne, musamman a littattafan malaman sunna, su yi haƙuri, yana da sauƙi wannan siyasar ta shigo, yana da sauƙi. Wala Allah wani ya ce a ina ka samu wannan siyasar ta shigo?
Haka ne.
Wannan bahasin za mu yi shi nan gaba insha Allahu dalla dalla, amma ba laifi mu yi ishara saboda cire shakka.
Haka ne.
Za a haska mana ibara ɗaya daga cikin malaman sunna, yana naƙalto ɗaya daga cikin zantukan manya manya daga cikin malaman sunna.
Haka ne.
Yake cewa thumma kataba ila ummalihi إن الحديث في عثمان قد كثر وفشى في كل مصر وفي كل وجه وناحية، فإذا جاءكم كتابي هذا فدعوا الناس إلى الرواية في فضائل الصحابة والخلفاء الأولين، ولا تتركوا خبرا يرويه أحد من المسلمين في أبي تراب إلا وتأتوني بمناقض له في الصحابة، فإن هذا أحب إلي وأقر لعيني وأدحض لحجة أبي تراب وشيعته وأشد إليهم من مناقب عثمان وفضله. فقرأت كتبه على الناس، فرويت أخبار كثيرة في مناقب الصحابة مفتعلة لا حقيقة لها، وجد الناس في رواية ما يجري هذا المجرى حتى أشادوا بذكر ذلك على المنابر. وألقي إلى معلم الكتاتيب فعلموا الصبيان وغلمان صبيانهم وغلمانهم من ذلك الكثير الواسع حتى رووه وتعلموه كما يتعلمون القرآن، وحتى علموه بناتهم ونساءهم وخدمهم وحشمهم، فلبثوا بذلك ما شاء الله.
Eh. Subhanallah. Subhanallah.
Yake cewa daga cikin wasiƙun da Mu'awiya ya rubuta ya zuwa ga ƙasashen musulmi a lokacin gudanarwar shi,
Eh. Eh.
ya ce ya rubuta ma ma'aikatan shi cewa haƙiƙa hadisi na ƙaltar wayoyi da falalar Khalifa Usman yanzu ya yawaita. An ƙirƙiri hadisai masu ɗauke da falalolin Khalifa Usman waɗanda yanzu sun yawaita. Kowane gari za ka ji ana ta faɗin waɗannan hadisan, kowace nahiya da kowane lungu da saƙo za ka ji ana faɗin falalolin Khalifa Usman. Yake cewa wannan da aikin da kuka yi yanzu ya isa haka.
Okay.
Idan wannan littafin nawa ya zo, ku kira mutane su naƙalta ruwaya akan falalar sauran sahabbai da sauran kalifofin da suka gabata.
Eh. Wasiƙa kenan.
Ya ce a wannan aikin kuma kada ku kuskura ku bar wata ruwaya ƙwaya ɗaya da wani mutum daga cikin musulmi ya naƙalto tana ɗauke da falalar Ali alaihi salam, face sai kun zo min da irinta kun jingina ma wani sahabi irinta.
Wani sahabi.
Wannan yana nuna cewa menene siyasa ce.
Ya ce me yasa na yi wannan? Ya ce saboda wannan na fi son wannan. Wato duk wata falala ta Ali, ku tabbatar kun jingina ma wani sahabi irinta, ku ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi irinta akan wani sahabi. Ya ce wannan shine abin da yake haskaka idanuna, yake faranta rayuwata. Ya ce kuma wannan shine zai zama ya lalata hujjar da Abi Turab, wato Imam Ali alaihi salam, yake kafawa akan matsayin shi, da kuma hujjar da Shi'a suke kafawa akan matsayin Ali alaihi salam. In ya zama an samar da waɗannan hadisan masu yawa, ya zama ko sahabi wane na da falala kaza, wane na da, zai zama cewa yanzu Shi'a sun waye gari ba su da wata hujja da za su kafa akan fifikon Imam Ali alaihi salam, ko kuma cewa shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wa'iyyazu billah.
Shikenan malamin ya ci gaba da cewa sai aka karanta ko waɗannan wasiƙun da Mu'awiya ya tura ma ma'aikatan shi. Ya ce sai ko aka ruwaici ruwayoyi gudan masu yawa akan falalar sahabbai, aka ƙirƙire su waɗanda kwata-kwata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai faɗi ba. Wajaddan nasu, mutane ko suka ba da himma da ƙoƙari gurin ruwaya ire-iren waɗannan ruwayoyi.
Tunda biya ake yi.
Saboda biya ake yi. Ba biya ba, akwai kawai abinda malamanmu, wasu daga cikin malamanmu suke kira salus, Malam Abdullahi, wato waɗanda suka sa a yi wannan aikin, dukiyar al'ummar musulmi tana hannunsu, kafafen watsa labarai suna hannunsu, sannan tafiyar da al'amura da hukunci yana hannunsu. Saboda haka yana da sauƙi su isa ko ina, mutane za su iya yi. Na farko, in suka ƙirƙira, akwai kafofin watsa labarai, za a biya mutum kuɗi, sannan masu tafiyar da mulki, za a ba wani mukami kaza, za a ba wani mukami kaza. Saboda haka salo suna hannunsu, Malam Abdullahi. Saboda haka mutane suka yi ta yi. Yake cewa hatta ashadu bi zikri zalika alal manabir, har aka wayi gari a masallatan Jima'a da sauran guraren da malamai suke wa'azi, waɗannan hadisan na ƙarya an fara karanta ma al'umma su.
Akan mumbari.
Akan mimbari. Ya ce ba nan kawai al'amarin ya tsaya ba, har ya kai makarantun Islamiyya, makarantun da ake koya ma yara karatu da karatun Alkur'ani da rubutu, har aka wayi gari waɗannan hadisan na ƙarya sun kai waɗannan makarantun. Ya ce malaman ko suka samu aikin yi, suka koya ma yara wannan karatun, suka koya ma yara waɗannan hadisai ɗin, hadisai guda masu yawa da yalwa kamar yadda yake faɗi. Har aka wayi gari yaran suna naƙalto hadisan, suna karatun hadisai ɗin na ƙarya kamar yadda suke karanta Alƙur'ani. Al'ummar mu za su fi yanzu ka ɗauki misali makaranta allo, kalli yadda muke karanta Alƙur'ani. Za a zo a yi ba wasali, a zo a yi da wasali, a dawo ana tafiya da wasali ana karantawa, a dawo mutum har ya sauke. Haka aka zo aka yi ma waɗannan hadisan na ƙarya.
Subhanallah.
Ya ce ba a tsaya nan ba, har aka zo aka sanar da mata, aka sai yara mata, aka sanar da su, aka sanar da matan aure, aka sanar da khadimai, aka sanar da keɓantattun mutane. Ya ce aka ɗauki lokaci mai yawa ana wannan aiki. Ya ci gaba da cewa, za a haska mana ibarar shi. Ya ce fa zahara hadithun kathirun mawdu'un wa buhtanun muntashirun wa mada ala dhalika al-fuqaha wal qudat wal wulat. Wa kana a'zama an-nas fi dhalika baliya القراء المراؤون والمستضعفون الذين يظهرون الخشوع والنسك فيفتعلون الأحاديث ليحظوا بذلك عند ولاتهم ويقربوا مجالسهم ويصيبوا به الأموال والضياع والمنازل، حتى انتقلت تلك الأخبار والأحاديث إلى أيدي الديانين الذين لا يستحلون الكذب والبهتان، فقبلوها ورووها وهم يظنون أنها حق، ولو علموا أنها باطلة لما رووها ولا تدينوا بها.
Subhanallah.
Yace saboda haka sai hadisai na ƙarya ƙirƙirarru suka yawaita.
Subhanallah.
Ƙarya a ƙirƙira ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarya ya zama abin yayi. Ya ce kuma a kan shi malaman fiƙihu suka ginu, Alƙalai a kansu, masu gudanarwa akan waɗannan hadisan suka gina hukunce Ya ce kuma waɗanda suka fi kowa haifar da bala'i da musiba akan waɗannan ruwayoyin, ya ce ƙura'u makaranta, alarammomi maulana, masu riya.
Al'amari ya lalace gaba ɗaya.
Me yasa? Saboda a zahiri suna bayyana su bayan Allah ne maulana, suna tsantseni da nuna zuhudu, su suna gudun duniya. Ya ce sai suka ƙirƙiri hadisai gudan masu yawa. Me yasa? Saboda su samu mukami da matsayi a gurin masu gudanarwa.
Gudun duniya sai ya ƙare.
Saboda dama gudun duniyansu saboda babu ne Malam Abdullahi, ba na Allah da annabi ba ne dama.
Subhanallah.
Saboda talauci ne ya dake su, dole yanzu su yi tsoron Allah, a ce manzon Allah yana sa kaza, rigar manzon Allah tana da faci, wa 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 ila akhiril qa'ima. Da sun samu mukami sai su mance da wannan zuhudu din. Yake cewa saboda haka sai ya zama makusanta suna kusa suna nema musu manya-manyan mukamai. Kuma wannan aikin da suka yi za a ba su amwal, dukiyoyi, wadda da gonaki, wal manazil da gidaje ko mukamai. Ya ce ba nan musibar ta tsaya ba, har ya zama yan waye gari waɗannan hadisan sun faɗa hannun ma'abuta addini, waɗanda su ba su ce ya halatta a yi manzon Allah ƙarya ba, ba su yarda a yi manzon Allah ƙarya ba. Sai suka karɓi ruwayoyin, suna zaton cewa da gaske manzon Allah ya faɗi wannan falalolin akan sahabbai, sai suka riƙe su. Yake cewa da sun san ƙarya ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da ba su karɓi ruwayoyin ba, Kuma da ba su ruwaici ruwayoyin a cikin littattafansu ba, bal ma da ba su addinantu da waɗannan ruwayoyin ba.
Ƙwarai da gaske. Duka bisa rashin sani suka aikata.
Amma ba su sani ba. Masarauta ta ƙirƙire su, sai suka wayu gari aka cika littattafai da su. Wannan maganar za a haska mana sunan littafin da ta zo, sharhi Nahjul Balaga, sunan marubucin littafin Abu Hamid Asduddin ibn Hibatullah ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Al-Madaini.
Sai dai ba su haska abin nan ɗin ba.
Za a haska mana sunan littafin, wafatin shi shekara ta 655. An buga wannan littafi ne Darul Kutub Al-Ilmiya, Beirut, Lebanon, shekara ta 1418, wanda ya daidai da 1998. Ɗaba'a ta farko ta hakikin Muhammad Abdulkarim Namari, juzu'i na 11, shafi na 25 zuwa shafi na 26. Yan uwa masu kallon mu, idan suka yi haƙuri, a nan gaba a lokacin da za mu bayyana me yasa Imam Husaini alaihi salam ya sadaukar da rayuwar shi da ta 'ya'yan shi, wani saƙo ne yake so ya isar, me yasa ya yi wannan aiki, insha Allah subhanahu wa ta'ala waɗannan ruwayoyin za mu dawo mu yi cikakken bayani insha Allahu a kansu. Amma a dunkule, wannan hakika ɗin wanda 'yan uwa masu kallo su lura, yaushe aka yi wannan siyasa ɗin, yaushe aka rubuta hadisai a makarantar sunna?
Muna godiya.
Wannan kafin a rubuta hadisai a makarantun sunna a gwamnatance nake cewa, sai bayan shekara 40 da wani abu da aukuwa wannan sannan aka dawo aka rubuta hadisai.
Subhanallah.
Wannan wani abu ne mai sauƙi, waɗannan hadisan gangaro su shiga a can, saboda a gwamnatance ba a rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba sai lokacin Umar ibn Abdul Aziz, kusan shekara 40 da kirkirar menene waɗannan ruwayoyi.
su shiga cikin Irin wayannan Hadisan wanda aka koya wa suna ƙanana su ne manya.
Sun girma, sannan ba wani sahabi a wannan lokacin wanda zai ce wannan ruwayar ƙarya ake wa manzon Allah. Sun wuce sahabban da za su iya magana. Saboda haka lokacin da muka zo muka ga ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Imam Ali yana da matsayi kaza, aka ce muna sahabi wane yana da matsayi kaza, ka'ida ta ilimi tana hukunta wannan falalar wannan sahabin mai mata alamar tambaya.
Haka ne.
Har mu tabbatar da gaske manzon Allah ya faɗi. Zai iya yiwa na daga cikin abin da masarauta ta kirkira. Ta wani dalili za mu gano? Sannan ya faɗi ya ce hadafin shi saboda ya yanke ma masu kafa hujja Ali ya fi sauran mutane usu, ya yanke musu menene hujjarsu, ya kawar da hujjarsu.
cewa Ali ya fi
Wannan yana nuna bayan da za a iya samu mutanen da ba su da kima da daraja, bal ma masu kirkira hadisan wani lokaci sukan kirkire su da sunan Imam Ali alaihi salam. Saboda haka kana magana sai a ce Imam Ali alaihi salam ya ce wani ma yana da falala kaza. Lala maulana, a ina Imam Ali ya faɗi?
To,
Sabbit al'arsha sun manqush maulana.
Za mu je hutu insha Allah Sai mu dawo.
To, insha Allah.
Muna godiya sosai. Masu kallon mu, za mu je hutu na rabin lokaci, a kasance tare da mu.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne.